Jama'a masu sauraron mu, mune muku barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka mu farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika mune muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau dai muna 21 ga watan Jumada Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Disamba shekara ta 2024. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. To a yau dai a cikin shirin namu na filin Afirka mu farka za ku ji yadda Alhaji Bubakar ya sukwane filin wajen yi mana fashin baki dangance da muhimmancin al'amarin da ya kunno kai na rikicin diflomasiya tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya, wanda a yau ya faɗaɗa wa masu sauraronsa bayani a cikin wannan fili domin Nijar da Najeriya mu farka, sannan kuma yi mana waiwaye adon tafiya domin mu ɗauki darasi ga abin da ya faru ga Sardauna da kuma yin ƙoƙarin tarwatsa arewacin Najeriya da Nijar kamar yadda ƙasar Faransa ta so ta yi a zamanin Biyafara. Idan ba don mazaje irin su Yakubu Gowon sun taka mata birki ba, da tuni ba wannan labarin ake ba, cewar Alhaji Bubakar. Tabbas Faransa makirar ƙasa ce, babu abin da za ta iya kawo ma Najeriya face talauci da ta hanyar sace arzikinta kamar yadda ta yi a Nijar tun daga independent. Don haka Nijar mu farka, Najeriya mu farka, Afirka mu farka baki ɗaya. To wa'annan kenan da ma wasu batutuwa masu muhimmanci kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, duk dai a ƙoƙarin ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar na ganin ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu, sannan kuma sun haɗe kansu domin fita daga cikin turawan mulkin mallaka. To Allah shi kyauta, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen makircin makirai, ya kuma sa Afirka mu farka. Sai dai kafin nan masu sauraro, muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa wayanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutowa mu kawo gudunmuwar mu, mu kawo tsokacin mu a game da duk wani abu da muka ga zai cuta mu. To yau muna rana ta Lahadi, kuma kowa san ranar Lahadi rana ce wadda muke fashin baki na siyasa ta duniya ko ta gida. Shine muka sa ma sunan Afirka mu farka, saboda Afirka mun samu kanmu cikin wani irin yanayi, cikin wani irin hali, musamman a yanzu da tura mulkin mallaka suka samu gaba, musamman waɗannan ƙasashe na AES da suke nema su fita daga ƙarƙashin mulkin mallaka na Turawa, kuma waɗansu 'yan uwansu daga cikin 'yan Afirka wanda ba su san ina duniya ta sa kai ba suke nema ala dole sai sun taimaka ma Turawa, sun kawo musu matsala a ƙasashen waɗannan na AES. To yau muna rana ta 20 na Jumada Sani, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, kuma 21 December 2024. Disamba, watan Disamba shine 21 na Disamba na 2024. To Allah sa mu dace. Don haka ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Kabiru, barka da gabatarwa, sannan ka da ƙoƙari da kai da Malam Habibu Isaka. Allah saka muku da alkhairi a game da duka ƙoƙari da kuke yi na yaɗa wannan manufa ta mu ta farkar da 'yan Afirka a game da ƙalubale da yake gaban mu mu 'yan Afirka. Shi yasa aka sa ma hilin Afirka mu farka. To insha Allah, kamar yadda na ce a jiya, tunda a jiya ma na fito na yi bayani a game da wannan matsala ta diplomasiya da take neman ta faru tsakanin Nijar da Najeriya, kuma da hatsarin ita wannan matsala ta diplomasiya in ba mu yi hankali ba, in ba mu tashi ba muka gyara. Saboda ita diplomasiya, ana ƙulla alaƙa ta diplomasiya ce saboda abin da wata ƙasa za ta amfana da wata ƙasa. Shi yasa ake tura jakada na wannan ƙasa ya je waccan ƙasa da a ƙara danƙon zumunta, kuma hallo don kowace ƙasa ta amfana da kowace ƙasa. Shi yasa ake ƙulla diplomasiya. Shine makasudin diplomasiyyar da ake gina diplomasiya, saboda buƙata. Buƙata ita take sa a ƙulla diplomasiya. In hal kuma hallo buƙatar nan ba za ta samu ba, to kuma hallo babu wani zancen diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa. Ko kuma in hal wata ƙasa tana nema ta cuta ma wata ƙasa a bisa kan tsari na tahiya da za su yi na abutaka, to kuma hallo a kowane lokaci za a iya samun kuma hallo tangarɗuwa a game da ita wannan alaƙa wadda take kulla wata ƙasa da wata ƙasa. Shine ake cewa diplomasiyan ba na abba. Taw dan kenan insha Allahu, yanda muka ga gwamnati ta Niger ta huto ta nuna damuwarta a game da abin da 'yar uwarta Najeriya take mata. Najeriya da Niger, kun ji dai yanda Ahmadu Gawo ya faɗi, duka ɗaya suke. Don haka duk abin da ya samu Niger, ina maimaita muku, ya samu Najeriya. Mu gane da hakan, mu gane da hakan, ɗan uwana na Niger, ɗan uwana na Najeriya. Mu zamna ɗan mu ma kanmu nazari, mu ma kanmu karatun ta nutsu, kadda mu kai inda za mu yi asha ko mu bar tarihi wanda bayan mu za su zo su ce kash, ya aka yi aka saki wannan abin ya faru tsakaninmu mu ƴan uwa. Don ku bar zancen yadda turawan suka so mu samu kanmu a yanzu, kuma ya tasiri a saman kanmu. Wanda Najeriya wannan da Nijar, ina gaya muku, duka al'umma guda ce. A can da muke can kafin wai a zo a rarraba ƙasashe, zan ƙara maimaita muku ya tsaya a ƙwaƙwalwar mu, ƙasa guda muke, sai dai ka ɗauka kawai empire ne guda wanda yake na Hausa, su ne ga su nan ko'ina, haka ake zirga-zirga, haka ake kwaɗuwa a tashi, ba wani zancen wai waccan ƙasa ko wannan ƙasa, a'a, wannan gari ka tafi daga wannan gari zuwa wannan gari, ka tafi daga wannan gari zuwa wannan gari, amma kuna cikin kama wani empire ne tare kuke. Da tura suka zo suka hargitsa mu, suka rarraba, suka ciccire inda suke so don kuma su yi musu amfani zuwa baya su zo su kawo matsala, kuma su ci gaba da yadda suka saba yi. In kuka ɗauka duk duniya haka ne suke. Ku diba ku gani Rasha da Ukraine yanzu yadda suka dawo suke yi. In ka ɗauki 'yan Ukraine yawanci duka 'yan Rasha ne, za ka ɗauki yawanci ka samu da asalinsa 'yan Rasha ne. In ka ɗauki yanzu Corée du Nord, Corée du Sud, a Kore ta gabas, Kore ta arewa, a dukansu yawanci Kore ta Kudu da ta arewa, in ka ɗauka yawanci duka 'yan uwan juna ne, su ma aka raba su kamar Nijar da Nigeria ne aka raba su. Wa'ancan wani ɓangare ga Amurka ta ɗauke su, wani ɓangare da su da China suke. To haka ne, kamar yanzu a ce Nijar Faranshi ta ɗauke ta, Ingila, Najeriya, Ingila, wannan Ingila ta ɗauki Najeriya. To haka ne suka yi. Wa'annan kullum ajanda kinsa haka take tahiya. Tura mulkin mallakan nan, ku gane, yanzu aka haddasa gaba ta jimawa tsakanin Corée du Nord da Corée du Sud, wanda a kullum suna nema a zo a koma guda, kamar yadda can da Niger kin da Najeriya suke ƙasashe guda ne, empire guda ne. To da tura suka zo sai suka raba su, Ingila ta ɗauki kaso rabi, Faranshi ta ɗauki kaso rabi. Suka ɗauko kuma daga wancan ɓangare wa'ansu na Kamaru suka gama can wajen kudu da sauransu, suka ɗan gangama, suka ɗauko na Benin Yarabawa Suka cire Benin daga can, suka bar 'yan Yarabawa kaɗan, suka bar su wule da a musu kotekin su can. Sun san duka zai musu aiki. In kuka ɗauka wancan kotekin na Ibo wani ɓangare ne na Kamaru. Ai shine NCNC kin da aka yi, parti na NCNC. Taw. Don kenan wannan shine yanda suka yi don su zuwa gaba sun san za su haddasa husuma a cikin waɗannan ƙabilun, sun san za su musu amfani, za su ci junansu wataran, kuma za su zo wajen su raba sun su wani mai kuma hallo su mallake su. Divide to conquer kenan, diviser pour mieux régner. To kun gani, wannan ƙaramin misali ne nake baku yanda duka suka ciccire duniya, ba wai ƙasashen Afirka ba. Mu da ba mu san ba ma me ya faru ma, mu da tarihi ma ban mu karantawa. To ku diba inda suka mama wa'ancan jajayen bayan da suka musu. Haka suka yi China da Taiwan, haka suka zo suka yi Kashmir da India, haka suka zo suka yi Kashmir da India, kuma halu da Pakistan. Duka suka ciccira su, suka gaggama su. To wayannan duka abubuwan yanda shi imperialism yake tafiya ne a yanzu. Dan colonization da aka yi ta, sun yi ta haka, suka yi diviser pour mieux régner, kuma sun san za su zo zuwa gaba. Shine yanzu da na imperialism kin kuma da ake ci gaba da yi a yanzu. To matsalar diplomasiya tsakanin Niger da Nigeria, tunda in waccan ƙasa ta fara gayyatar jakada na waccan ƙasa kenan, da a tambaye shi waɗansu tambayoyi ne ya ba da haske a game da abubuwan da suke faruwa tare da ƙasar shi, ko a ce 'yan ƙasar shi suna cikin ƙasa suna waɗansu abubuwa, ana kirawo shi, ko in akwai wani matsala tsakanin ƙasar tamu da ƙasar da shi jakada, shi da ake cewa jakada na wata ƙasa, shi wannan iya representing kin ƙasar ne, shi a madadin ƙasa yake. Shi yasa ko da yau kwaran shi a lokacin da muka ce za mu kore su, ba za mu je ba mu ce mu afka ma gidan wannan ofishi na ambassador kinsu da saura, mu kai mishi hari kamar mun kai ma horon shi hari ne. Kuma ambassador mu na Niger shi ma ka kai mishi hari a horon shi ko a wata ƙasa, kamar ka kai ma Niger hari ne, saboda wannan ofishin na jakadanci kamar Niger ce a nan. To wannan shi yasa to da shi minista namu na cikin gida ya gayyaci ita wannan mata mataimake shi jakadan dan ya tambaye ta ne wa'ansu abubuwa, kaka ne kaka kaka, ki tambayi gwamnatin ki ta ba mu amsa, tun da mun yi ta zargi, mun yi ta zargi, amma gwamnatin ta Najeriya bata tanka ma ba Niger. Duk zargin da ake mata bata tanka ba, amma a jiya sun tanka, ko a yau zan ce, a yau na ga bayani wanda aka wallafa na cewa daga gashi da suna gwamnatin Najeriya ne, gwamnatin Najeriya ta Abuja tana karyata zargin da Nijar take mata a game da cewa horon shi wannan Tinubu iya alaka da horon shi ko iya nema ka sojojin horon shi. Suka ce duka wannan ƙarya ce, babu zancen wannan. Kuma suka nuna a Najeriya da ita da horon shi ba yau ba suke da alaka. Wannan ƙarya ce. Yaushe ne wannan alaka mai ƙarfi tsakanin Najeriya da horon shi? Duk waɗannan shugabannin Najeriya da suka wuce, yawanci duka mun san su. Shugabannin Najeriya wa ya fara alaka ma da horon shi irin wannan mai ƙarfi haka kamar Tinubu? Duka shugabannin Najeriya in ba Tinubun ba. Yanda wayan sai suke ba da wai wani uzurin su, a ai Macron ai akwai wannan ya yi stage kin shi ne ko menene a nan Najeriya, ya yi stage kin shi, ambassador kin France ta Najeriya ya yi aiki a nan, ya yi waye kaza kaza kaza. Shi yasa kamar iya da wannan alaka ta Najeriya. To wannan alaka ta Najeriya za ta gama su da Tinubu, kuma abin da yake ma wannan Tinubun iya tarere shi, Tinubun a kowane lokaci iya kiran shi, iya zuwa. Kuma inda a ce babu wani matsala ta Niger ko wani mai, kuma daga shi shine shugaban sai dai yawo. Wai sai tajir mu muna ɗauka muku ne ababe waɗanda sai an connaissance de cause, c'est à dire muna yin analysis ne da abubuwan da suke kai su kawo, ababen kuma halo musabbabul abu sababin ababen duka da suke tahiya. Inda a ce babu duk wannan abubuwan da suka faru, sai a ce haka nan. To amma duk da su gwamnatin ta Abuja sun kare ta wannan, to amma su Faranshin kansa sun ce Faranshin tana nema ta ma Nijar yaƙi ta ga hanyar sai yawo. Wane ne shugaban sai yawo? Ba Tinubu ba? To in ku 'yan Najeriya kun kare ta, 'yan Faranshi ba su kare ta ba haka nan cewa ta ga sai yawo suke so su kai ma Nijar yaƙi. Kuma wane ne shugaban sai yawo? Tinubu shine shugaban sai yawo. Kafin Tinubu ya ci ikon Najeriya sai da ta yi Faranshi, saboda maganan nan ta sai yawo ne ake nema shi za a dora, kuma saboda duk a lokacin nan saboda su ci gaba da mamaye waɗannan ƙasashe. Taw.
Wannan wata wadda ake ce ma Marine Le Pen. Marine Le Pen wannan ce a Faranshi. Ta yi takara ta shugabanci na ƙasa ta Faranshi da ita da Macron. Macron ya kada ta a zaɓen da aka yi. To, ta zo a wannan kin majalisar ta dokoki na Faranshi. Ta ce Macron, Faranshi tana nema ta kai ma Nijar hari ta ga hanyar sai dai yawo. Tana nan tana ta amfani da sai yawo don ta kai ma Nijar hari. Kuma Macron bayan lokacin da aka ce za a kai mu hari ya fito iya zazzare ma su Tinubu ido, iya zazzare ma sai yawo ido, iya cewa wannan shi yanzu babu ruwan shi, wannan abin ya shahi sai yawo ne, sai yawo ya kamata su ɗauki matakan da za su ɗauka a game da Nijar, ya kamata maza maza a maido Bazoum, ya kamata su san yadda suka yi, in ba haka ba yanzu su ma su sani kujerarsu tana nan tana cikin hatsari. Ta yi ta musu barazana. Wa ke sa su? Macron yake sa su. Macron yake sa su. Menene Najeriya za ta amfana da horon shi? Me za ta amfana da ita? Wanda suke cewa a akwai da daddiyar alaka tsakanin Najeriya da Niger, wannan yan fadar Tinubu kenan, wanda shi yake magana da yawun Tinubun na Abuja, haka ya faɗa. Ina ga sun sa shi ma a bisa kan Difa Studio. Ku je ku diba, ina ga a saman Difa Studio ma an sa, ban san daga BBC ne magana ina ne magana dai ya huto. Mahadi Shehu kuma ya huto ya ce ya waɗannan mutanen da Nijar ta kora bayan sun zalunci Nijar, sun tatse Nijar, sun yi kaza, ya ce kai ne wani yama makwabcinka rauni kuma sai ya zo gidanka ya laɓe, ya ce kuma ka bashi mafaka, kuma ka yi tsammani kai aminin mutumin nan ne. Shi wanda Mahadi Shehun wanda na ce muku ya wallafa a bisa kan shahin shi na X na Twitter na cewa end of denial, ƙarshen ƙaryatawa na cewa babu wai maganar sojoji na horon shi da za a kawo. Ya ce tuni ma ya ce an fara kawo sojojin a Maiduguri, duk da mutane sun ce ƙarya ce. Shi a abin da ya faɗi Mahadin ba ni ba na faɗa, ku je ku diba X kin shi. Kuma 'yan Maiduguri mutane waɗanda ake wanda na ce muku wanda da yawa ana muke magana da su ta ƙasa suna nuna cewa suna ganin nasaru dai, amma wannan nasarun ba sani ba. Wasu ce tana wasu ne, wasu ce a ba su ba ne, waye kaza kaza. To sai NSP suna investigation kinsu. Kuma yanzu Nijar ba irin ta da bace, muna da ransanyaman mai ƙarfi, muna da ransanyaman mai ƙarfi. Kuma wannan ajan kin DGSE kin da suke nema su kama hargitsi a Niger ba a Najeriya ba suke. General Abdulrahman Tiani ya nuna ga movement kinsu Abuja, Sokoto, ina ne duka yawace yawacen da suke. Kuma an hudo ga sunayensu ga abubuwansu da komai da komai aka baku bayani. Najeriya suke, wa ba su mafaka? Tsahin 'yan siyasar mu wanda aka ma juyin mulki Najeriya suke. Daga can Najeriya suke wallafa ababe na tarwatsa Niger. Daga can Najeriya suke zage-zagen su. Ba kare ta wannan. Kuma kun san waɗannan mutanen su ne aka ma juyin mulki, ko kuka ba su kariya kuma suke taɓanna suke. Kamar mu yanzu a ce wani ne iya adawa da Tinubu, iya so ya ga ƙarshen Tinubu, sai ya zo Nijar mu bashi mafaka. Ya za ku ga wannan abin? Ya za ku ga wannan al'amarin? Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ne yanzu, yanda Tiani yake shugaban ƙasar Nijar. Sai kawai wani iya nema ya kama Tinubu matsala sai ya tafi ya laɓe Nijar. Daga can Nijar iya ta aibata Tinubu, iya nema sai an yi kaza, sai an yi kaza, ko ce ma mutane su tashi su ma Tinubu kaza, su ma Tinubu kaza. Tinubu iya shurare, iya jin abin da ake hodi. Kuma a Nijar kin wannan, ko kuma har ma mutumin iya da alaka da gwamnatin Nijar. Kaka Tinubu zai ji? Kaka zai ji? Ba iya kiran ambasada wannan ambassador kin Nijar ba, jakadan Nijar ya ce to kai, what's happening? I see my enemies are in your country. What's going on? Ba sai ya kira ba shi Tinubu. To sai ya tambaya abubuwan da suke faruwa. Saboda shi jakadan mu shine kaman yake representing kin Nijar a Najeriya. In akwai wata matsala ko a ce waɗansu suna ƙetarwa daga Nijar suna shigowa Najeriya suna kawo matsala da sauransu, kuma hallo tana yiwa da sanin 'yan gwamnatin na Nijar, zai kira jakadan mai tambaye shi ya ce kai ya yake, me yake faruwa? To wannan shine ababe wanda ya kamata mu yi la'akari da su. Sai CNSP ba za su fito kawai hakan ba kasafai su zo su ce a Voila voila, gashi an gwada location kin inda ga sunan suna so su yi base a gidan Kata da Jigani kin nan. To Jigani kin nan da aka ce da gidan Kata, kamar yanda na Benin ne ake yi wa haka suke wa mutanen mu. Talon da aka ce a akwai des Français qui sont là-bas, des militaires français, ya ce a babu base wai wai. Ai kamun fule za su cikin base kin, ko da cikin base kin wa'annan, ko ma base kin gare su, su wa'annan les rebelles là, ah wa'annan les nègres de salon irin su Tinubun wa'annan da su Talon kare ta sasi, saboda su déjà yanzu waranshin wannan da wa'annan turan sun ɗauke su allolinsu, suka ɗauke su, sun ɗauke su allolinsu. Kuma Tinubu ina ruwan shi da arewa? Kamar yadda nake gaya muku, Tinubu ina ruwan shi da arewa? Arewa ta tarwatse sai pas son problème. Shine nace kenan wajibi ne, dole ne mu mu tashi yan arewa ga malaman da suka kama mishi ci zaɓe a yanzu, wajibi ne su huto su yi magana, su huto yanda suka kama mishi, suka mishi campagne, aka sa su suka mishi campagne, ya ba da kuɗi, kuɗi ya ba da, ya ce duka har malaman kowa kuɗi ya bashi. Tinubu ce kuɗi ya saya, ya sayi zaɓen shi. Waɗansu an ba su taliya, waɗansu irin wanda suke da mabiya diya kamar malamai da saura duka an ba su kuɗaɗe, kuma diya kowace haji in ta zo ana ba su kujeran haji su je su yi aikin haji, kuma a ɗan dunkula musu waɗansu 'yan nororin su sa aljihu shikenan, dan kar su zo a bisa kan mumbari su fara wannan. Waɗanda ba su amshi kuɗin ba ai su ne suke aibatar Tinubun yanzu. Wanda suka amshi kuɗin ai sun shiru, ba za su huto ba su riƙa wannan kishi. To sai sa abin takaici ne wannan, abin takaici ne. 'Yan arewa gashi da ƙarfi da yaji mun sai da arewa. Duk wannan kisa da ake yi arewacin Najeriya ne ake yin shi. Banditry waye, in gwamnatin Najeriya ta ga dama harkar banditry kamar yadda Abacha ce in ta wuce 24 hour ce ƙarya ce, ba ni banditry ba ne, wani abu ne can daban. Allah ji karan General Sani Abacha, kun ji mazaji. To a yanzu Najeriya ta zama wata failed state. Ha kwanan can da aka fara end bad governance, me aka yi? Ba mutane bai aka sa aka yi ta kishi har da yara kankana suna ta suma, aka kasu gidan kotu, yaran Hausawa, abin tausayi. Kawai ta koma arewa, ta koma ta prison, kawai ta koma ta prison à ciel ouvert. Haka ake kakkashe mutane. Ha kuma 'yan arewa diya sun zamana waɗansu a lokacin da ake cewa su zabura, a lokacin ma wani iya ma zage ka da jahilci. Ha to don haka wannan babu zancen wani kwane-kwane a ciki. Alaƙar Faranshi da Tinubu ba banza ba ne. Akwai duk abin da suke so shine wannan matsalar da ya kama Nijar. Wannan ba ƙarya ba ne. Sai shi da yake magana wai a Lakurawa kaza kaza da 'yan Nijar suke cewa sun je sun fasa musu wane ne kaza kaza, ai Lakurawa wane ne, wannan magana ba haka ba ne, kaza kaza kaza. Lakurawa ina suke? Ina suka yi sansani? A Nijar suka yi sansani ko a Nijeriya? A Nijar babu wani ɗan ta'adda irin yadda ku a Najeriya ake ana sayar da mutane, ana cinikin mutane. A Nijar ku kawo mini guri guda da kuka ji an ce a Nijar wani ɗan ta'adda ya je wani sansani. Babu. Ko Lakuran ai da suka ga Najeriya ta kasance failed states ne, kuma da su ake amfani da yawa daga cikin jami'an tsaron Najeriya. Malaman na Najeriya suke faɗin haka. Malaman Najeriya da yawa suke faɗi jami'an tsaron da su ake haɗa kai. Ha sun ce har da gwamnonin da su ake haɗa kai. Malamin da ya ce a kai shi kotu zai rantse da Ƙur'ani da hannunsa ake yi. Yo kai ka san in ba da hannunsa ba ya za a ce wani Bello Turji, wani waye waye kaza kaza, wani su Lakura. Lakura aka ce tun 2017 suke Nigeria. Suna nan suna ta shirye-shiryen su. Ya za a yi a ce duka ba a san ba da labarin su? Lakura ba yau ba ne wasu Nigeria, kuna ji. Ha les recrues la wanda horon shi ta yi recruiter ba yau ba suke can tun 2017, wani gashi da suna 17, 2017 suke can suna amsa haraji har suka kashe wani mai gari. Shari'a in za a yi su suke shari'a. Daga haka za su zo wai gashi da suna za su wai dola ta musulunci za su. To ba haka ba ne duka aka yi asiri da saura tun da ana irin wannan kankan kanan wani a ce ISIS ne waye Alkaida ne, sannu sannu da waɗanda suke can wajen Mali, wajen Benin, wajen Burkina. Haka Laraba su ba su yan fatawa da nasaru da saura, wataran a wayi gari shekaru shikenan ya samu matsala, ana negligence. To.
Haka ne ko duka ake wannan ƙasashen na Larabawa. Kuma su baƙaƙe mutanen mu daga sun ga wani ɗan Balaraba Balaraba, dan Morocco Morocco, dan Algeria Algeria da saura, ba Balarabe ba ne, ya zo ya musu Larabci, ya kawo musu littattafai, ya raba musu. Ba shi bai sa nace ta ga fannin addinin daga nan za a zo a shigo kuma a cuce mu da shi. Dole sai mun tashi tsaye, irin fatawan ma da za mu yi da da'awar da za a riƙa yi. Wannan ƙalubale ne gare mu fa. Kamata duka malaman su shigo kuma a wannan rabe-raben kan a bar shi da zafin wannan a bar shi, mu zo mu in ya zo aka mamaye ƙasar ka, inda zaka samu barin da zaka wa'azin zaka rasa. Kenan mu shi muka fahimta he muka bar ma wa'ansu na a ce aje ai wani irin wani wanda aka saba yi kullum. Wannan mu zo mu ne yadda za mu faɗakar da ilimin da Qur'ani da hadisan na manzon Allah, dan a faɗakar da wanda suke faɗa cikin wannan rami na halaka na wannan sunan jihadi suke da sauransu, jihadi na bogo, jihadi na bogi, jihadi wanda kawai kafirci ne suke, ƙarshen ta in suka mutu zai shiga jahannama. Haka Allah ya ce ai jihadi, haka ake zuwa ai jihadi. Kuma jihadin wai kawai musulmi za su zo su kashe, dole sai an bi wata aƙida. To wannan magana ta shi wanda ya fito da yawun gwamnatin Najeriya, daman karyata zai yi mana, zai ce eh da gaske ne, haka ne, akwai sojojin wannan, zai faɗi haka? Ba zai faɗi haka ba, daman ai mun san karyata zai. Amma aka ce rana batta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta kumya. A turi zuwa tulu aka ce, a juri zuwa tulu aka ce, ko wata ran tulun zai fashi insha Allah rabbi. Muna bincike a Najeriya kuma muna ci gaba da bincike, sai mun kawo muku ƙarshen ta wataran kun gansu ga su nan. Za mu sa waɗanda suka sani, ko 'yan Maidugurin ko 'yan can wajen, a za su yi filmi. A yanzu ba ga waya ba da saura, akwai wanda suka ce a guraren in an ta ake kakku ta da waya da sauransu. Muna ta bincike, muna ta investigation insha Allah. Aka ce rana bata ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi kumya, ko a juri zuwa tulu, ko aka ce wataran a juri zuwa rahi aka ce ko wataran tulu zai hoshi fash. An dai ana zuwa rahi, wataran tulu zai hoshi. Allah ya sa mu dace. To don haka mu tashi da kanmu, mu 'yan Nijar da 'yan arewacin Najeriya. Wannan Tinubu babu ruwan shi da arewacin Najeriya. Yawanci duka wanda suke 'yan majalisar mu ne da gwamnoni, yawanci da yawa san duniya musu yawa a Najeriya, inda mutane suke tsananin san duniya, da wanda zaka ji an ce ya ɗauki ɗan uwan shi ko matar shi. Labari iri-iri a Najeriya, ka ji an ce wani uwar shi ma ya ɗauke ta ya je ya kai ta gurin masu yankan kai a bashi kuɗi. Nawa irin rahotanni waɗanda malama a mumbari suke kuɗi na Najeriya, a mumbari malaman suke kuɗi saboda jarabar son kuɗi, yanda mutane suke tsananin son kuɗi. Waɗannan informers kin da sauransu da suke, waɗansu ta suke a tare da 'yan sanda suke aiki. Wannan 'yan ta'addan wa suke ba su informer su? 'Yan sanda ne. Ya za a yi su riƙa hucewa da moto da moto moto, ba wani abu ba, da bindigogi da waye, su huce suna yawo suna ko ina. Lakura aka ce a cikin gari suke yawo, ana ganin su, su zo su yi mu'amala da mutane da saura, kuma an san 'yan ta'adda ne. Ka ce gwamnati ba ta san ba da su? Ko a ce wai a wasu sojojin Najeriya sun tai sun tunkari su Bello Turji, su Bello Turji sun amshe musu wai tanka na yaƙi, wasu amshe musu wai kai, sai falafen. Wasan kwaikwayo ne wannan aiki da sojojin da 'yan bindigal da waye. Akwai gurin da suke ka samu raba, saboda wani in mai ta son kuɗi ta mishi a duniya babu ruwan shi da ran ɗan adam, sai a kashi. A Nijar ku zo ku gaya mu inda akwai wani ɗan ta'adda, su je su yi sansani mana. Lakura ai sai dai su Najeriya suke sansanin su, ai nan ne mafakar su. Su ta yi Nijar su je su yi sansani mana, su ta yi su samu wani guri a ce ga area suna, an san area su, su ga in sun yi 24 hour ba shahi su ba. To kenan 'yan Najeriya ku bar wani korafi kuna wani wane ne wane ne, ana son kaza, ana nan ana ƙoƙari za ina ake yaƙa su. Wasan kwaikwayo ne wannan, ba wani abu ba. Amma 'yan Najeriya sun gaza gane haka nan. Da aka huto aka fara end bad governance kin nan, Tinubu ba tashi bai da ya gani ana yunkurin a wannan kishi a juye shi, ya samu ya sa 'yan sanda suka yi ta kisa. Dan mi ba su je ba suka kikishi wancan su Bello Turji da sauransu? Aka kakkashe da yawa bayan Allah, an bar su da yunwa, jahilci. Wani kana wannan kin, wani sai ya zage ka ma saboda kawai an bar shi da jahilci, jahilcin ya yawa. Kai kana neman ka kubuto da su, amma su suna nan. To wannan karyata da wannan gwamnatin ta Abuja ta huto ta yi, wannan kawai shirme ne, kawai rashin abun faɗa ne. Amma kamar yadda na ce muku, a juri zuwa rahi, wata ran tulun zai fashi insha Allah. Amma mu Nijar ba mu taɓa neman Najeriya da wani Mugun abu ko mu nemi Najeriya da zagon ƙasa, tun da aka gina ƙasashen ma da Tura suka raba mu a matsayin mu na gida guda na 'yan uwa na jini, kamar yadda na ce muku 'yan uwa na jini, ba yanda za a yi ka raba Nijar da Najeriya, ba ka raba Katsina da Maradi, Gobir da ake cewa Gobirkin Maradi ko ta Katsina ko ba ka raba su, dangi ne na jini. Ba ka raba Sakkwata da Kwanni, Bakwanne da Basakkwace, in Basakkwace iya magana ta za ka yi Bakwanne na, in Bakwanne shi na magana kana cewa dan Sakkwata na, tawo ni Bakwanne na. Ta haka kenan gida guda na muka yi. Yanzu in ka ɗauka kuma da Magaran da Daura da wani, in ka ɗauka dukan su, su wani Kazaure, su wani Kano, su wani duka wannan gari guda ne. Da a can duka amfaya ne miki, sai dai a ce zan tahi wancan guri da Magaran, zan tahi Kano, zan tahi Maiduguri, zan tahi ina ne Maiduguri, Difa gida guda ne. Duk wanda ka sani a Difa iya da ƴan uwa a Maiduguri, duk wanda ka sani Daura iya da ƴan uwa a Damagaran ko kuma a Kano ko wani Sakkwata Kwanni ce. Illela nan nace muku a kafa muke tahiya Illela, guri guda ne. Tau Maradi Katsina ce, ba ka raba su. Su birnin Kebbin nan da saura duka Dogon Dutse ne da wani waye, duka ka ɗauka Dosa ce ita ma can. Gari guda ne. To Tura sun zo da karatu da suka yi na boko, suka wanke mu kwakwale, aka wanke mu kwakwale da kyau, aka rarraba mu kamar yadda duka kullum nake muku bayani yadda suka rarraba South Korea da ita da North Korea. Ku diba ƴan uwa ne fa aka sa su yaƙi. Bangare guda Amurka ta ɗauka, can China ta ɗauka, Rasha da Ukraine yau abin da ake yi, Kashmir da ita da India da Pakistan duk abin da ake. Mu riƙa karanta duniya yadda al'amura suke tafiya, da haka za mu gane. Amma mu baƙaƙe ban ma karanta abin da yake faruwa, ba mu labarai ma ba mu nema na duniya. In mun neme su kuma ban ma amfani da abin da muka gani ya cuci wancan kai ya cuce mu. To don haka Tura yau babu ruwansu, in suka zo sun san abin da za su cimma gurinsu, su tarwatsa ku, divide to conquer, diviser pour mieux régner, shine suke nema su yi. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah sa ƴan uwana na Najeriya za su farka daga barci. Kuma alhamdulillah sun farka da yawa, da yawa sun farka daga barci, irin su Naja'atu, irin su Menjo Hamza Al-Mustafa, Allah saka musu da alkhairi da ƙoƙarin da suke da shi. Wannan gashi da suna Professor Yusuf Usman, da shi gashi da suna wanga wanda yanzu na kawo muku Shehu wanda ya wallafa a X kin shi. To wannan dan haka waɗannan mutane ne masu kishin Najeriya. Akwai su da yawa daga cikin malamai, daga cikin 'yan siyasa akwai su, amma kuma bara gurbin su suka yi yawa, na ƙwaran su suka yi mu kaɗan a Najeriya. Dukkan wani abu da ka gani su Sardauna he da suka diba arewan nan, Sardauna iya ce maka arewa duka yake sa maka ka kama mun tun daga wajen Dosa zuwa Nimi. Shi yasa lokacin da zai yi jami'a Ahmadu Bello ABU Zaria sai da ya kusan kwana 3 iya keta daji. Kuma ɗan Nijar in ya zo bisa kan ko wani jamb da ake saya da sauransu, da shi da ɗan Najeriya kusan ɗaya ne. Yawanci ma wani abin da ɗan Najeriya zai ba da ɗan Nijar ba zai ba da shi ba ma. Amma duk ɗan wata ƙasa in ya zo jami'a ta Najeriya to tuition zai ba da, amma ɗan Nijar kawai ba wani zancen tuition ba ne, zaka sai form kinka ne da wani mai shikenan. Sardauna ya ce saboda 'yan arewa na yi ta, 'yan Nijar da 'yan Nijeriya ce duka 'yan arewa ne. Ya ce saboda haka, ya ce in kwana ɗaya da ya tahiya, ya ce a ina kuke tsammani saboda 'yan Nijeriya kaɗai ne wanda suke a nan? Ya ce a 'yan arewa, ai in na ce muku 'yan arewa, ya ce duka ne ka kama da Nijar da Nijeriya, 'ya'yan Hausa ne duka, nan za su zo da su yi karatu. Yayi ta tahiya, yayi ta tahiya, ana keta nan za a yi. Ai ABU Zaria ai gari guda ne, duk wanda suka san ABU gari guda ne ABU Zaria. Can na karanta harshe ne English na shekara ɗaya da in ka kai jami'a. To babban gari ne ABU Zaria. To Sardauna ya yi shi ne bisa kan 'yan arewa. In ya ce arewa to duka abin da ya kama arewacin Najeriya ka tayi mana har wajen Doso duka ya ce arewa ce. Allah ji karan Sardauna. To su suka yi wannan. Yau an ka tado su Sardauna da su Abubakar Tafawa Balewa daga kabarin su ba sai ba a maida su, saboda yadda aka ci amanar arewa. An ci amanar arewa mana. Mu riƙa maganar wannan a bisa kan arewa, yanda aka cuci arewa shine suna Ja'atu suke yi, su Menjo Hamza Al-Mustapha suke yi. Kwanan can suka haɗu a Yamai bisa kan taro na 'yan jarida masu jin yaren Hausa. Mu ba haka ba muke so. To horon shi ta san bunƙasar Hausa balaki ne.
Shi yasa suke so su raba wannan arewa ta Najeriya, saboda Hausa ta yi ƙarfi yanzu a duniya. Wallahi na gaya muku, iya cikin ajandakin su na su raba, su raunana Hausa wannan. Mu da muke cewa za mu huta daga harshe na Faranshi ma mu koma Hausa, Najeriya ma ta huta daga Ingilishi a mai da Hausa karatu. Hausa yanzu a duniya, a jami'o'i a nan America ana koya Hausa. In ka tafi Makka, in ka hudda Larabci, ka hudda French, ka hudda Ingilishi, Hausa ita ce ta uku, ta huɗu. Duk wanda suke tafiya Makka sun sani. Ko a rubuce da ake rubuta a bisa kan kamar screen, kuna gani akwai rubutu na Hausa. Eh, za a rubuta da Larabci kuma za a rubuta da Hausa da Ingilishi da French. Duk wanda suke tahiya Makka kuma sun san yanzu ko abinci ka zo ka saya a Makka ko ciniki, in kai Hausa diya sun iya Larabawa. Dan wani kaza, shinkafa, duk sun sani. A yawanci duk yan Pakistan ne da yan wani waye duk sun iya. Sai ka ce musu wani, sai ka musu wani Larabci. To don haka wata kalca gare mu mai ƙarfi, kuma muna da yare wanda yare ne wanda ya yaɗu a duniya, a ko ina akwai shi. To kenan ƙalubale ne ga Turawa bunƙasar wannan yaren da wannan kalcakin ta Hausa. Kenan ita ma ana so a ragargaza ta. Ina suka yi yawa? Nijar da Najeriya. Duk saura da ka gani za a gansu kamar ne Hausawa, Ghana ne, ina ne, in ka ɗauki tushen su bai huce Nijar, Najeriya. Duk inda ka tafi Afirka akwai Hausawa. To kuma in ka ɗauki tushen su ina ne? Yawancin su duka arewacin ne. An ce arewaci, Nijar, Najeriya, nan ne tushen su. Duk wani wanda ka ɗauka, in dai ka ji iya Hausa, zai ce maka ko ɗan Nijar ko ɗan Najeriya, ko a Saudi Arabia ne ko a ina ne ka gan shi, cikin biyu nan ne zai gaya ma. Kenan daman gida guda ne. Kenan dan haka mu bar aibata junan mu, 'yan Nijar da 'yan Najeriya, wanda waɗansu tura mulkin mallaka da suka mulkin ƙwaƙwalwa, zaka ji ɗan Najeriya a 'yan Nijar talakawa ne. Waɗansu zaka ga suna maganganu irin waɗannan, za ga waɗansu har da manya. In yara sun yi wannan babu damuwa, ba san tarihi ba. Amma wanda ya san tarihi, lattijo, ya san 'yan uwa ne, kamar yadda lattija diya na Najeriya, Allah saka musu da alkhairi, suna faɗakarwa, suna faɗakar da al'ummar Najeriya, suna ba su tarihi. Tarihi iya da kyau, ka san asalinka, ka san kai wane ne. To don haka kenan wannan magana na shi wanda ba Allah gade ya fito da yawun sunan wane ne, gashi da suna gwamnatin Najeriya, daman kare ta zai yi, daman ba zan taɓa ba tsammani zai fito ce eh haka ne. In ya faɗi haka ai kuma ai ba siyasa ba ce wannan, siyasa ce ba wani wannan. Amma lokaci zai wannan gashi da suna, insha Allah lokaci za a ba kuma gaskiya za ta yi halinta. Benin ai haka suka yi ta kareta har ya kai suka yi shiru da CNSP suka huddo musu hujjoji. CNSP suna nan za su kawo hujjoji, sai wata ran kun gansa an wallafa su a RTN, duka ababen da ake hudi. In ba su da hujjoji ba za su huto ba. Nijar ba ta saba bayin wannan. Tun da aka gina wa'annan, aka raba wa'annan ƙasashe, Nijar ba ta taɓa warhe ma Nijeriya boda. Amma Shagari da ya hau, mai fara yi da demokrasiya ta fara zawa ma aka fara samun matsala. Su Gawan sun mumu matsala, su Sardauna sun yi matsala. Sardauna lokacin da aka taso daren da za a mishi, da za a mai kisan gilla, da Akintola ya zo ke ce mishi, ina gani wa ana kishin kishin kin juyin mulki. Ya ce anya ba zan zo ba, maza mu ɗauko mu samu jirgi mu tahi Nijar. Nijar ya ce su tahi. Sai Sardauna ya ce to ba za ka bari ba har da sai da daddare ko ya zo ce ma Sardauna, ina ga akwai kishin kishin kin za a maka juyin mulki. Ya ce bai komi, mu bari har gobe da sahi. Ya ce anya ba ma je ba mu ɗauki jirgi mu tahi jamhuriyar Nijar, daga can in so mu shishirya yanda za mu yi mu murkushe waɗannan wanda suke nema su yi juyin mulkin wannan. An samu kusan tabbas kin za a yi juyin mulki. To amma kaddara Allahu ma sha fa'al, abin da Allah ga dama shi ke faruwa. A daren aka kashe Sardauna. Akintola ya zo gaya mishi, ya ce mu tahi Nijar. Yakubu Gowon lokacin duka da ababen suka taso na Turawan suka zo su raba Najeriya, da ya gane me yayi bayan ya wannan, ya diba ƴan uwan shi ya ce Diori Hamani ba shi ba sa kullun nake nanata nace shine daren shi yau library ne daren shi a zamne. Kuma lokacin da aka je na sai yawo kin ba sai dai je magana ba, ayan ya zo ya magana ya gaggaya musu ga abin da yasa suka gina sai yawo, amma ba dan wai a zo a samu matsala ba ko hal a ce za a kai ma wa'ansu hari. Ya kausasa da kyau Yakubu Gowon bai shi daɗin wannan baran shi a bace ya yi magana ai. To kun gani ababen da suke faruwa. To kenan ku gane duk wata matsala in ta taso, shugabannin Najeriya na baya har da Yarabawan, daga wata matsala ta taso ta suke a tahi Nijar. Kal ka ɗauka mini Akintola ai bai rabe ne.
To amma kun gani da ya ji kishin kishin kin za a ma Sardauna juyin mulki, ya ce mai ga jirgi nan zan sa a kawo, maza maza mu tafi kan mu kwana ma. Ya ce ka bari har gobe da safe, kafin gobe da safe ina sun zo an kashe shi, an mishi mugun kisa, kisan gilla, wanda kuma ana aka gida na tarihi a Kaduna, kuma gidan Arewa aka sa mishi. Gadon 'yan arewacin Najeriya kaɗai ne, banda 'yan Nijar, duka ya gama. Duk inda yake ɗan arewa ne kai, an ce arewa duka wannan gado ne, museum ne na arewa. Iya cikin ababe namu na kalcakinmu na yanda aka tashi. To amma Bature Iblis ne, dujallai ne. Kun ga ba mu waɗannan baƙaƙe ba, ku diba da suke ciccire nasarun ma da wannan, ku diba Rasha da suke musu da Ukraine, duka ƴan uwa ne. Haka suke so su mai da Nijar da Najeriya. Ku diba South Korea da North Korea, ƴan uwa ne, yare guda suke yi, amma an raba su. India da Kashmir, ku diba inda suka musu, da Pakistan. To haka wayannan tura suke, haka za su yi amfani da wannan su kashe wannan, su tarwatsa wannan. To haka suka ɗauko Ibo, su kuma Faranshin wannan su suke bayan Ibo, su Ojukwu. To wannan shi wanda ya kashe Ahmadu Bello Sardauna shine Chukwuma Kaduna Nzeogwu. Shi Ibo ne, amma a Kaduna ya girma, shi yasa ma ake ce mai Chukwuma Kaduna Nzeogwu. Amma Ibo ne, kabilar shi ta Ibo yake bi, babu ruwan shi da wani mai iya jin Hausa, iya Hausa. To shi ya zo ya operation kin nan, ya wannan kukin wanda suka shiga gidan Sardauna, suka bindige Sardauna da matan shi da iyalin shi a nan, aka ragwargwaza gidan, kwarin gida. Duk wanda suke nan ai sun san gidan tarihi na Kaduna. A nan suka zo suka matar shi ta huto, Hafsatu Manga, matar shi Hafsatu, babbar matar shi Hafsatu wadda ake ce ma Manga, shi yake ce mata Manga. To daga nan ne duk wata Hafsatu ya kaji ana ce mata Manga. Matar Sardauna kenan babba. Tana zawwa ta shiga gaba, yace ni suke nema, kawai suka buɗe mata wuta aka da zuciya da wannan, shikenan ta faɗi ta mutu. Shi ma Sardauna suka bige shi, haka suka yi. Wannan bakin tarihin mun mance shi. To irin haka ake so su waɗannan nasarin su ne ko France kin wannan ko ba sake ba suka yi ko ba sa sake yawa. Su suka kashe Sardauna da hannunsu duka, su suka sa 'yan Ibo suke tira Ibo na kushe ku yi ƙasar ku, Hausawa sun mamaye ku. Kuma Hausawa gashi ba dogon karatu ba suke, tunda a lokacin nan a Najeriya wanci duk wanda suka yi dogon karatu, wani PhD da wani mi, duka Ibo ne, sai kaɗan daga cikin Yaraba. Tunda da aka wannan ma sun Sardauna da so na ba su kai wannan, basu da wani digiri, sai ta babale basu da wani babban digiri kamar su abin ne gashi da suna su Awolowo da shi da su wa'ancan gashi da suna Nnamdi Azikiwe, wanda shi ne first kamar president na jeka na yi ka na Najeriya. To shi wannan dakuta ne, ya yi karatu a America, ya karatu. Wancan shi Awolowo ina ga Ingila yi. To daga dakuta sai lauya sai wannan. Mu kuma namu bakin kawai diploma ne, amma duk da wannan kuma su ne gaba, su suka yi cera. Horon shi ta ga wannan abun bai, saboda mu ne da addini da culture kinmu da sauransu, shi yasa sai muka yi ƙarfi. Su 'yan arewa sai suka yi ƙarfi, suka yi ƙarfi. Kuma sarauniyar Ingila ma da ta ce waɗannan mutanen dole su za a bar su rinjaya. In aka ce wannan sun yi ƙarfin su, duk yanda aka yi wannan kawai dole ta je take saddakawa sarakai na arewa. To don haka taka tsantsan suka yi ko da suka shigo Najeriya wannan ita ce wa. Amma yanzu ka diba gani yanzu Najeriya da ta koma abin tausayi, wace ce wani horon shi? Ko Ingila a lokacin ma bayan mata mulkin mallaka da taka tsantsan ta yi a Najeriya. Su waɗannan gwaraze irin su Aminu Kano da su Sa'adu Zungur, nasarin da kansu waɗanda suke governor na nasaru kin nan na British kin nan, sun yi ta kalubalantar su a bisa kan a lokacin nan kwatal hakki da sauransu. Da haka suka yi gwagwarmaya har suka sami independence. To wannan ita ce fa Najeriya ba. Ƴan arewa wannan su suka kai independence a Najeriya, ba wani Ibo ba ko wasu, wannan su ne suka yi ta yaƙin wannan. Kuma faranshin wannan na ce ku je ku tambayi Yakubu Gowon yanda ya san makircin su faranshin wannan. Tinubu mene ne ya je tambayi tarihi ma ba ga sanin ba, suna nan zaune suna Yakubu Gowon wanda suka yi sai dai yawokin suna nan a zamani, suna nan a zamani. To ku diba wannan kisa da aka yi, Wanda Horon shi ita ta yi wannan kukin, da hannun horon shi aka yi, tunda daga baya duka yunkurin aje a raba ƙasar Najeriya ne suka yi. Yakubu Gowon ya ce ƙaryar ku ta sha ƙarya, abinda bai yi ba. To irin wanda suka taka ma waɗannan nasaru birki suna nan da rai a Najeriya. Yakubu Gowon zazzagin su duka yi da 'yan jaridar nasu da duk kora su yi. Najeriya ko ita ce wannan mazajen waɗanda suka yi Najeriya ne wani baya fa. Daga demokradiyya ta zo Najeriya ta lalace. Shagari abin da ya fara shi ne ya sa kawai ya kori 'yan Nijar, ko da ya kori sauran baƙi, ai 'yan Nijar ai 'yan arewa ne. Shagari he da ya kori 'yan Nijar da 'yan Ghana duka su ya fara kora. Shine ana aka yi wannan abin ne, wannan jakal wannan wanda ake ce ma Kano must go ko Ghana must go. To shine Ghana must go, daga nan ya fito Ghana must go, must go home. Shine ku ta yi gida 'yan Ghana, Ghana must go. Ita ce wata ran kuma a ce Kano must go, amma Ghana must go ne sunanta na farko, saboda kora da Shagari yayi da ya hau mulki, da ya hau ma yayi kora kafin Buhari ya zo mishi juyin mulki. Shi ma Buharin da ya hau shi ma an 85 ya zo yi kuma hallo rihe boda tsakanin Niger. Shi Buhari duk da iya da alaka ma da Niger. Taw kun gani abubuwan da suke faruwa. Faranshin wannan ita ce bata sake ba. Su ne Biafra su suka yi da su aka yi amfani kuma da irin ƙasashe kamar irin na CEDEAO na wancan lokacin, su ne Cote d'Ivoire da Gabon. Daga nan ake sanyo musu makamai su Ojukwu. Wannan duka tarihi ne wanda tana wa 'yan Najeriya da yawa ba su san shi ba, amma lattijawa duka sun sani na Najeriya abin da nake faɗa. Muna da takaicin wannan, muna gani abin da aka mu ajiya a yau ma ana iya mushi. A raba Niger da Najeriya, wannan tasirin na arewa, in Niger ta yi rauni wallahi Najeriya ta yi rauni, in Najeriya ta yi rauni Niger ta yi rauni. Shi yasa mu Niger muka gane ba mu taɓa ba cewa wai ɗan Najeriya mu bambanta shi da Niger. Barantana yanzu har ka zancen wani passport wani wane ne. Yanzu ku tsaya ku ga Tinubun simuwakin ya huce, simuwakin ai tarko ne, wata 6 suka ba da tarko ne, ƙarya ce. Harin wannan suna ta nema kowace hanya horon shi ce za ta sa su su je su yi. To wannan abin da mu muke faɗi ba ƙarya ba ce. Alaƙar Tinubu da horon shi alaƙa ce akwai ayar tambaya. Ba wai alaƙa ba ce ta tsakani da Allah dan kawai alaƙa ce ta ci gaban Najeriya da wani mi. Wallahi horon shi duk inda take babu ci gaba. Ina gaya ma 'yan Najeriya, masanan ku sun san da haka. Ba abin da za ku amfana da horon shi. Yanda muka kore su su sukan mulkin mallaka, ban ga ba ta yanda za a yi ku Najeriya kawai saboda kawai ku menene horon shi za ta zo. Najeriya ta yi horon shi arziki. Abin da nake gaya muku, arzikin Najeriya ya limka na horon shi gida 5. Horon shi a sa ta cikin Najeriya duka bata wuce wata ƴar karamar jiha ba, tana yiwa. To menene Tinubu zai je gaban wani Macron? Me Macron zai ba Tinubu in ba makircin da yake so bai kulla? Ya kirayi Macron, ya tafi Maroc. Yanzu Maroc ba ku je ba da ta iya nema ce a saki wannan tsohon shugaban kasa na Niger. Saboda mi? Duka ba neman ba ne, duka hanyar da za su yi su gani sun ya matsa Niger kin. To don haka wannan bayani da shi wannan mai magana da yawun Tinubu yayi, wannan daman kare ta zai, wannan daman ba wani abu ba ne wanda zai bani mamaki. Ya haka ne. To ban ma so ta kai inda za a ce tsakanin Niger da Nigeria an samu matsala, kuma ban mu fatan haka ta faru, insha Allah ba za ta faru ba. 'Yan Najeriya, 'yan arewa da yawa a tsaye suke. Shine bisharar da nake muku. 'Yan arewa da yawa wanda na sani suna a tsaye, mazaje suna nan a arewa, kuma waɗannan irin ire-iren jikokin su Sardaunan a yanzu haka akwai su a cikin dattijawanmu. To Allah taimake mu, Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan kenan, duk da ina wannan ina cewa yau kin zan takaita, amma ina to kenan Allah sa mu dace, mu haɗa kanmu, Najeriya da Niger mu farka. Turawa suna nema su kama matsala, don haka manyanmu da lattijawanmu na Najeriya, 'yan siyasarmu, ku shiga cikin taitayinku. Waɗanda suke nagari ku gargaɗu, waɗanda suke bara gurbini ku janyo su. Wannan Tinubun ku taka mishi birki. Duk kishin kishinkin da ake cewa na horon shi na wani wane ne, saboda Shi Tinubu ina ruwan shi da arewa? In arewa ta tarwatse, waye zai yi nadama? Da mu 'yan arewa, 'yan Nijar kin da 'yan Nijeriya, wallahi Allah mu ruwan zai ci. Wallahi nake gaya muku Allah. Nijar, Nijeriya jini guda ne. Ku sa shi a kanku. Wani zancen waccan ƙasa wannan ƙasa shi nake so ku mu hudda daga kwakwalwar mu. Dan Nijeriya zagi dan Najeriya, dan Najeriya zagi dan Nijar, haba ta Allah. Kakanninmu in suka fito suka ga wannan hesi kuka mana. Yanzu irin su Sardauna na ce su Tafawa Balewa, in suka fito daga kabari suka ga abin da yake faruwa a arewacin Najeriya ana kashe, ba su koma ba kabarin. To Allah sa mu dace. Kenan abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure ko tuntuban harshe karamci ne na ilimi da shedan. Ta haka Afirka mu farka, Najeriya mu farka, Nijar mu farka. Allah ka kwanciyar hankali cikin waɗannan ƙasashe namu. Muna so mu yaƙi ta'addanci, to dole sai an hudda manahuci. Shine wani yake cewa a cikin mai magana ko da 'yan yawun na gwamnatin ne, a cikin bayanin dai da aka sa da na shurara, yake cewa a wane ne yanzu in Nijar ta ce kaza, ya za a yi alaka ta yaƙan Boko Haram? Kuna so a yaƙi Boko Haram, ku za ku je ku riƙa nema ku yi alaka da Faranshi? Ina za ta sabu? Ya za mu yi mai alaka da ku ta yaƙin Boko Haram? Ku Boko Haram kin waɗanda suke entertaining kinsu, waɗanda suke training kinsu, waɗanda suke ba su arms, suke ba su makamai, ku kuma aminan ku ne. Ina mai rantse muku da Allah, horon shi ita take taimaka ma duk waɗannan 'yan ta'addan na cikin Sahel da waɗannan wanda suke Najeriya, bindigogi da sauransu ina suke samu? Gashi muna da 'yan CNSP suna da hujjoji da su suke taimaka musu, su suke ba su duka ababe, suna yawo ko a cikin jirage a nan wajejen nan duk su babba su abu. Kuma akwai mutanen su a Najeriya suke yawo, suna da DGSE kinsu a Najeriya suke kai kawo. Ya za a ce kuma gwamnatin Najeriya ba sani ba? To Allah sa mu dace. Mutanen mu na Najeriya suna ta ci gaba da mun bincike. Allah saka muku da alkhairi, ku yi ta kawo duk labaran da gare ku, saboda jihadi ne muke yi da 'yan Nijar da 'yan Nijeriya. Wallahi in Nijar ta samu matsala, Nijeriya ta samu matsala. In Nijeriya ta samu matsala, Nijar ma ta shiga uku, ta samu matsala. Ba ma fatan haka. Allah zamanar da mu lahiya. Allah ya kawo mu kwanciyar hankali a ƙasashen mu. Allah subhanahu wataala ya raba mu da makircin waɗannan tura na mulkin mallaka. Allah ya kare mu daga sharrinsu. Allah mai da musu duk makircin da suke yi. Insha Allahu mu ci gaba da addu'a, Nijar da Najeriya, Allah kawo mu kwanciyar hankali. To zan dakata daga nan insha Allahu, sai kuma in wani abu ya bujuro mai muhimmanci zan huto da in faɗakar al'ummar mu gaba ɗayan mu, Nijar da Najeriya ƙasa guda miki, jini guda miki, ƴan uwa miki, musulmi miki, gidanmu guda ɗaya ta kusa shi akan ku. To zan dakata daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wata sanarwa ta gwamnatin tarayyar Najeriya da ta musanta jan zargi guda biyu da suka da fashewar wani bututun mai a kudancin Nijar da kuma kafa da ta afkawa Nijar din. Masu mulki na Abuja sun ce labarin na irin na shifci na gizo haɗa kai a tsakanin jami'an tsaron tarayyar Najeriya da ƙungiyar Lakurawa da ke tada hankali yanzu haka wajen fasa wani bututun mai da ke a garin Gaya a yankin Dosso. Ha kuma Abuja ta ce babu gaskiya cikin zargin wata runduna ta Faransa a sashen arewacin ƙasar da ke da babban burin har ta da hankali cikin Nijar din. Abdulaziz Abdulaziz dai na zama ɗaya cikin kakaki na gwamnatin ta Abuja.
Ko a 'yan kwanakin nan sojojin Najeriya sun yi ta aiki ba dare ba rana wajen ƙoƙarin fatattakar su waɗannan 'yan ta'adda na Lakurawa. To kuma ta yaya ne za a ce wai an haɗa baki da su waɗannan mutane domin yin wani aika-aika a wata ƙasa? Ko kaɗan ina ganin bai kamata hankali ya ɗauka ba ko kuma mai tunani ya yarda da wannan magana. Najeriya ba su taɓa haɗa kai da ƙungiyoyin 'yan ta'adda domin yin ko musgunawa wata ƙasa ba, ba ma Nijar ba da take maƙociyar mu ko ma a ina ne a duniya. Sannan kuma gwamnatin Najeriya ya kamata a sani wannan cece-kuce da ake ta yi da akan maganar alaƙa da ƙasar Faransa, alaƙa ce wadda take ba ta da wata illa, kuma ba za a taɓa yayin ta domin a kawo abin da yake mai illa ga al'ummarmu ba ko kuma ga wasu maƙwabtanmu. Faransa da Najeriya sun daɗe suna da alaƙa kamar yadda ake da alaƙa da sauran ƙasashe daban-daban na duniya, kuma wannan alaƙa alaƙa ce wadda take an gina ta bisa mutunta juna da kuma yin abubuwan da za su amfani juna ba tare da abin da zai kawo wa wata ƙasa na kasu ko kuma yi wa wata ƙasa katsalandan akan ya za ta tafiyar da al'amuran ta ba. Faransa ba ta da iko da za ta iya yi wa Najeriya katsalandan akan al'amuran mu na cikin gida.
Zargin na fitowa ne ƙasa tsawon mako guda da ayyana buri na ficewar Nijar ɗin da ragowa na ƙasashe na ƙawancen Sahel da ƙungiyar gamayyar ECOWAS.
Duk da cewa dai ɓangarorin guda biyu sun amince da ci gaba a cikin zirga-zirgar al'umma mara shinge, akwai tsoron sabon rikicin na iya shafar babban yaƙin rashin tsaro da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Duk da hargitsin diflomasiyyar dai, wata ziyarar hafsan tsaron tarayyar Najeriya zuwa Yamai ta samo tabbacin haɗa ƙarfi wajen korar Boko ta Haram da Lakurawa da Yamai ɗin ke zargi sun rikiɗe zuwa aminan tarayyar Najeriya a halin yanzu. Farfesa Hussein Tukur Hassan dai na shirin cikin batun diflomasiyya.
Yaƙin da ake na Boko Haram da 'yan ta'adda a arewa maso yamma duka ana samun haɗin kai ne tsakanin ƙasashen don daƙile wannan al'amura. Idan kuwa aka ce yanzu ba haɗin kai, to irin wannan al'amuran za su ta'azzara. Kuma tarihi ya nuna irin ƙasashe da dama can wasu wurare, idan aka samu rashin to haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin makwabta, sai ka ga makwabtan su ne ke taimakawa wa juna wajen samar da rashin lafiya a ƙasashen juna.
To sai dai kuma in har ana shirin rushewa cikin batu na yaƙi na tsaro, ita kanta tsohon al'ada ta zumunci dai na fuskantar cikas a tunanin Mahadi Shehu da ya ce masu mulkin tarayyar Najeriya sun saba ƙa'ida ta zumunci.
Faranshi sun ci mutuncin mutanen Nijar, sun kaskantar da su, sun saci dukiyarsu, sun masa kama kariya, sun masa ƙasar dangi. An kore su, ana korar su, sai kuma Tinubu ya ɗauke su, bai da abokan hulɗa a duniya, bai da ƙawaye sai ƙasar Faranshi. Ai kamar kai faɗa da wani ne ya ji maka ciwo ya karya ka, sai ka je makwabcinka ya je yi mashi murna. Kaga wannan makwabcin magana ka bashi haƙƙin maƙwabtaka wallahi bai taso ba.
Nijar ɗin dai yana zama ƙasa mafi tasiri a idanun tarayyar Najeriya, inda ko bayan tsohon zumuncin da yake takama da iyakar ta kai mil kusan 1000. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.